Ya yi an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Africa TV 3, muna muku marhabin a cikin shirinmu mai bayani akan ayyukan haji da wasu kurakurai da wasu daga cikin mahajjata suke samun kansu a ciki. Muna tare da baƙonmu na yau, Malam Adam Saleh Shekarau, wanda zai mun bayani a game da wannan shiri. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan shiri da ya wuce. Malam, za mu so yanzu ka ƙara mu bayani game da tunatarwa dai game da mahajjata wanda yake game da waɗanda suke da niyyar yin haji, nasihu da za a musu wanda za su ƙara su ko za su ƙara musu himma game da zuwa wajen haji.
طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعله من مباني دين العظام وشريعة متحتمة على الأمة تقيمها كل عام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من حج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Muna mika godiya Malam Hamza dangane da kuma sake haɗuwa da muka cikin wannan shiri, da fatan Allah subhanahu wataala ya sakan kama wannan tasha da alkhairi da kuma masu kallon mu baki ɗaya. Kamar duk kai bayani cewa wannan darasi mu na yau za mu tattaɓa abubuwan da suka shafi irin faɗakarwa ko tunatarwa wanda suka zamanto da za mu iya mu yi ma hajiya ko Alhaji wanda yake da niyyar zuwa aikin hajji. Ba dan komai ba dan ya zamanto tun da su musulmi ya zamanto sakankanan su, Allah subhanahu wataala ya ce yana daga cikin siffan musulmai su ne zamanto suna mi wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, suna yi ma juna nasiya da wasici da gaskiya. Tan kuma Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai tunatarwa saboda wannan tunatarwar da kake yana amfanar da mu'minai, yana sa ku karu a cikin juna da gangabun da suka shafi ibada da sauransu. To dangane da haka, in Allah ya ware da lalla za mu yi magana akan abubuwan da suka shafi tunatarwa ga duk wanda ya zamanto yana da niyyar zuwa aikin hajji. Idan da sauran lokaci za mu yi bayanai saurawa da suka shafi wasu bayanan da za mu yi akan aikin hajji. Kamar da ya kamata ga kowane musulmi, duk abin da za ka yi zamanto ka san wannan abin da za ka yi. Saboda haka za mu zo bayani akan haka, amma mu ce nasiha ta farko ko tunatarwa na farko da za mu yi ma Alhaji ko hajiya shine ya zamanto ya cika wani daga cikin sharuɗa na karɓan ayyuka. Shine me? Shine al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya wannan sharaɗin shi
Bi ma'ana mutum ya kyautata niyya dan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Dangane da haka maluma suka yi bayani akan cewa duk wanda ya zamanto zai aikata wani ibada, kowane irin ibada ne, Allah ba zai taɓa karɓan ibada nan sai ka cika sharuɗa guda biyu. Wannan ibada sun cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine wanda muka yi bayani a yanzu nan, mutum ya kyautata niyya, ya kyautata niyyarsa don Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kyautata wannan ibada don Allah shi ɗaya. Kayi ne ba don a gani ba, kayi ne ba don a ji ba, kayi ne ba don a ce ba, kayi ne ba don a rinka zance a kanka ba, inna ma kayi shi ɗan Allah shi ɗaya. Kenan wannan shari'i na farko ne. Duk ibada da za ka yi, komai yawan ibada da ka yi, da za ka tashi kana azumi na shekara guda ba hutu, amma idan ka yi ba don Allah, malam, baka da lada.
banza.
Za ka yi sallah tun bayan isha'i sai kiran sallah asuba, Za ka yi ne don a ce wane na can ai yadda ya saba, yana can yana fama don a faɗa, don a rinka ce ai malam da ka gan shi ƙiyamun laili.
Qiyamul layl.
To wallahi da kai da wanda ya kwana ma hika,
Saboda shi ya kwanta.
wanda ya kwana ma ya hika, tunda shi ya kwanta bai tsaya wani ba kan shi wahala, bai nemi wani abin da zai zamanto ya yi ma Allah shirka akan shi ba.
Haka ya nemi lahiyar jikin shi.
Saboda haka yin haka kamar ya haɗa Allah da waninsa ne. Abu ne da ya kamata a yi ma Allah shi ɗaya, shi ya haɗa Allah da waninsa. Za mu bayani akai. Shar'i na biyu shine zamanto almutaba'a, kayi wannan ibada ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ko yadda yayi koyi.
Sannan.
Kenan duk wata irin ibada ya zamanto wa'annan sharuɗa guda biyu sun cika a ciki. Sharadi na farko shine kai dan Allah shi kadai. Abu na biyu kun kai daidai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi koyi. To in dai kayi haka, to malam ibadodin naka baka da wani matsala akan shi. To saboda haka tunatarwa da muke ma malam Alhaji ko malama hajiya, to tun kafin ka cuɗanyu a cikin wa'annan ayyuka na ibada, ayyuka na hajji, ya zamanto ka kyautata niyyarka kuma ki kyautata niyyarki.
Allahu akbar.
Wallahi za ki je hajji ne don ki samu wannan falala wanda Allah subhanahu wataala ya tanada bayinsa, don kuma ka samu wannan garabasa da Allah subhanahu wataala ya ce zai ba bayinsa, shine me? Shine aljanna da gafarta zunubai da sauransu, don kuma sauke wannan farali.
Aljanna.
Ka kama hanyar zuwa Makka ba don komai don a ce maka Alhaji, ko ba don komai ko a ce miki hajiya, to wallahi ka san da kai da wanda bai je duk ɗaya ne. Ka bata yanzu mutum ne za a ce malam Hamza ka biya wajen miliyan nawa, gashi kuma ka bar iyalanka, ka bar kasuwancinka, ka bar abubuwa da yawa da yawa, ba wai don komai ba, don dai ka je wai ka gama wahala a banza ba don Allah ba, kuma ka dawo gashi ka rasa dukiyarka ta wani business ma, wani harkokin da kake mana kasuwanci tana ka rasa su, duk da ya zama to ka je ka dawo ba dan Allah ba, kuma abin da kake so a ce maka alhajin an haɗi, to bayan haka sai me?
Babu wata natija.
To babu wani sakamako.
Babu.
Bi ma'ana kamar kayi aikin banza, aikin ka je haba'an mansura, ya je kawai shikenan cikin iska.
Mansura. Tunda baka yi dan Allah ba.
To saboda haka zan gani haka Alhaji ko hajiya ya kamata mu kyautata niyoyinmu. Duk wani ibadar da za mu yi, wallahi duk ibadar da za mu, ba dole sai hajji ba, duk ibadar da ake ma Allah subhanahu wataala ya zamanto mun kyautata niyya a cikin shi.
Niyyar yinta. Allahu.
Saboda Allah subhanahu wataala yake ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada.
Yarju liqa'a rabb falyamal amalan salihan. Bi ibadati rabbih ahada.
Kenan kaga Allah subhanahu wataala yake umarni duk wanda ya zamanto yake fatan haɗuwa da Allah ya samu wannan sakamakon Allah da Allah subhanahu wataala ya aikata ya tanada bayansa, to ce falyamal amalan salihan, to ya aikata ayyuka na gari. Banci haka wala yushrik bi ibadati rabbi hada, kar ka yi hada Allah da wani sa a cikin yi mai ibada.
Cikin ibadar shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin wani hadisin kudusi da Allah yake cewa man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirku.
Shirku. Allahu akbar.
Allah subhanahu wataala yake ga mana cikin bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya aikata wani aiki wanda wannan aiki ni ya kamata a aikata, yanda Allah yake faɗa, ya kamata a yi ma aikin, a yi ma Allah shi ɗaya wannan aikin, sai kai dan wani Allah, bi ma'ana kai dan a gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun duk lokacin da kai aiki dan a gani kenan yanzu ka haɗa Allah da wani kenan, kenan so kai Allah ya gani wanga ya gani, kenan kai shirka kenan. Sai kuma kai aiki dan ajiya kenan, kai dan wasu kuma su jiya ba dan Allah ba.
Ba dan Allah kai ba.
To saboda haka Allah yake taraktuhu wa shirkuhu, da shi da wannan aikin da yayi da wannan shirkar da yayi duka zan bar shi baya da wani lada akai. To saboda haka kaga ba karama hasara bace, wallahi ba karaman tabewa ne mutum ya zamanto kayi ƙoƙarin zuwa garin Makka yadda aikin hajji ya zamanto kaman wani irin yaƙi ne da manzo Allah ya faɗa wanda ba takobi a ciki, inda ya ce jihadun alaihunna jihadun la, da manzo Allah ya ce a cikin wani riwaya na hadisi ya ce ma mata akwai jihadi akan ku wanda ba yaƙi a ciki,
Wanda ba takobi ba
ba takobi ba komai akai, shine aikin hajji. Ka je da bayan Allah suke wahala an tashi daga nan Mina a tai Mina, a je Minan ma daga can Mina a wahala zuwa Arafa, wasu har ƙasa ma suke zuwa, daga Arafan zuwa Muzdalifa wasu ƙasa suke zuwa, daga Muzdalifa zuwa Minan ko ba wurin jifa, daga can kuma a dawo masabki, ko daga can a je a yi tawafi, daga can kuma ka dawo masabki.
zuwa Muzdalifa. Haka ne. Gaskiya wajen in ka bi.
Kai ga can za ga mutum komai jin daɗin shi a hajji da ka gan shi za ga jikin shi ya ɗan canza, tun ba za ka samu walwala da kake so ba.
Haka.
Akwai wahala sosai, yana buƙatan ƙarfi malam.
Gaskiya haji
Amma duk da wannan a ce mutum ya yi wannan aiki da ba dan Allah ba malam, akwai hasarar da ya fi wannan.
ba dan Allah ba ka yi shi kawai a wannan babbar asara ce.
To saboda haka dan saboda gudun kar mahajjatan mu su fada a cikin wannan, muna tunatar da su duk kowa da Allah ya kyautata niyyarsa.
Da Allah subhanahu wataala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Lillah.
Ku cika ayyukan hajji, ku aikata ayyukan hajji da umra ba don kowa ba sai don Allah shi kaɗai.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan za ku yi ayyuka nan na hajji ba don kowa ba sai Allah shi kaɗai. Ba za ka zo ba ne don ya zama to a riƙa ce maka Alhaji kamar yadda muka faɗa. Yanzu wasu suna nan da za su zo Makka su yi hajji su koma, ba su sa wannan haƙori na zinariya ba ko ba su sa wannan haƙori na azurfa ba, gani yake kwata-kwata hajjin su bai yi ba.
Haka ne.
To akan cewa ba wai duk wanda ya zamanto ya zo ya sa wannan haƙorin za mu ce ya sa ni dan a gani, amma idan ya zamanto dalilin sa wannan haƙorin ko ka yi wannan abin dan a ce maka Alhaji ko hajiya, to kasancewa wallahi baka da wani lada a wurin Allah.
Wasu malam suna ganin ma sa haƙorin na yana cikin barukunan hajji da rashin sa.
To ka gani gaba dai
In ta zo bata sa wannan haƙorin ba, kawai kamar ma bata zo maka ba, ba za a ce mata, ba za a ganta a ce hajiya ba.
To shine matsalar malam, domin shi shaidan ko da yaushe yana ƙoƙarin cewa ya bata mana ibadu. In ba haka ya za a ce mutum kayi wanga wahala dan Allah ka tashi daga wannan gari na Afirka duk inda kake, tana wa kuɗin hajjin ma tana wani ba ma a shekara guda ya tara shi ba, wallahi tana wani sai da yi shekaru ya tara wannan kuɗin.
Haka ne, da yawa za ka samu haka
To kuma a ce ka zo dan Allah ka tsare dare shaidan ya ruɗe ka ya bata ma niyya, wai ka zo ne dan a ce maka Alhaji ko hajiya.
ko hajiya.
To wallahi wannan babban hasara ce.
Wani ya koma idan ba a ce mai haji ba daga gida matsala.
To kaga wannan duka wallahi wannan babban hasara ce wanda Allah subhanahu wataala ya mana umarni akan cewa ba wani abin da yake buƙata a gare mu sai kyautata ma me suna kyautata ibada. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din.
Mukhlisina lahu din.
Allah bai umarce mu da komai da wani ibada da muke ba, abin da Allah ya mana umarni kawai mu kyautata ibada a ciki, kuma za mu samu wannan sakamakon da Allah subhanahu wataala ya tanada bayansa. Kenan tunatarwa harko da za mu yi ma malam Alhaji ko hajiya, kyautata niyya. Ka kyautata niyya wannan aikin da zaka je yin shi ne dan Allah shi ɗaya ba dan waninsa ba. Tunatarwa na biyu shine kuma neman sanin hukumce-hukumce na aikin hajji da sauransu. Tunda kaga nan kuma wata matsala ce daban wanda ya kamata duk wani Alhaji kafin zaka taka jirgi ka tai garin Makka ka san lalle abin da zaka je ka yi ka san shi. In ba haka za a ce yanzu kai yanzu ka tashi ka je Makka, kai baka san ina ne gabas yake da yamma, baka san ina ne zaka fara ayyukan hajji da sauransu. Kaga wannan babban hasara ce. Akan cewa maluma suna iya ƙoƙari akan cewa duk wanda ya biya kuɗin hajji da sauransu, har ma wanda ba su biya suna ƙoƙari cikin talabijin da rediyo da sauransu suna koyar ma mutane yadda ake ayyukan hajji.
Yadda ake aikin haji. Haka ne.
Kenan wajibi ne ga kai malam ko malama wanda kake da ko kike da niyyar zuwa aikin hajji, ki zamanto kin san hukumce hukumcen ayyukan hajji kafin ki tafi. Duk wani abin da ya shafi ayyuka na hajji, wajibobin hajji, rukunan hajji, yadda ya kamata in yi, ina zan fara ihrami, ina zan yaushe zan yi kaza, me ya kamata in yi idan ina da ihrami, idan ina da ihrami me abubuwan da bai kamata in yi su ba, sannan kuma idan mun fito nan ina za mu je, ya zama to ka san komai. Ko da Allah ya kaddara ka bace ga hanya tare da wanda kuke tafiya tare sun bace maka, kenan ko da kai kaɗai ne kai za ka yi kai ayyukanka.
Haji ka san za ka yi haji ka ka'ida.
Amma idan ya zama to ka je kai sake ba komai a ciki, akan cewa ina tare da wani ai zai koya mini, ba matsala ma ne koya ma, amma ya zama to wajibi ne kai ma ka san hukumce hukumcen nan na hajji. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yake man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din.
Yufaqihu fi din.
Kenan dalili na so mu bawa alkhairi ne ya zama to ka zamna ka koyi abin da ya shafi addinin ka. To musamman ma hajjin da kake da niyyar zuwa yi ka sabke rukuni na biyar a kanka, to wajibi ne gare ka Alhaji ko hajji ya zama to ka samu ilimi na wannan aikin da zaka yi. Allah subhanahu wataala yake gaya cikin hadisin qudusi yake ce i'rifuni qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budun.
Haka.
Yace ku sanni kafin za ku bauta min, domin idan baka sanni ba ta yaya zaka bauta min?
Ba ku sani ba.
Yanzu dan Allah abu ne zaka zo kana so ka yi mu'amala da wani abu, baka san wannan abun, ta yaya zaka yi kai mu'amala da shi?
Gaskiya ne. Sai ka nemi ka san shi.
Sai ka san shi. Mota ga ta nan da ake hawa malam, ka taɓa wanda bai taɓa ga mota kawai an kawo mota ya an ajiye ya shiga tuka da wuya, dole sai ya koya.
Akwai wuya. Sai ya koya.
Sai ya koya lokacin zai fara shan kwana yana sake hannu yana morewa daɗin hawan mota. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ka san shi kafin ka bauta mar. Saboda idan baka san shi ba ta yaya zaka bauta mar? Saboda haka wannan wajibi ne ga duk wanda ya zamanto Alhaji ko hajiya, ya zamanto in dai ka yi niyyar zuwa aikin haji to wajibi ne akan ka ka san hukumce hukumce abubuwan da suka shafi ayyuka na hajji.
Aikin hajji. Haka ne.
Wani lokaci ne ya kamata na yi kaza, wani lokaci ne bai kamata na yi kaza ba. Wannan wajibi ne ga Alhaji ko hajiya. Baka da wani uzuri, ba ma ayyukan hajji ka duk wani abin da ya shafi addininka. Duk wani abin da ya shafi addininka ya kamata ka san shi, tunda manufar halittar ɗan adam da aljanu shine me? Bauta ma Allah.
Bauta ma Allah.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wal insa illa liya'budun.
Ban halicci an adam da aljanai face dan su bauta mini ba. Kenan ba zai yi wa ka bauta ma Allah sai ka san shi. Saboda haka idan ka san Allah lokacin zaka bauta mishi. Saboda haka ba zai yi wa ka ce zaka je ka yi aikin hajji ba baka san yadda ake yi ba. Dole sai ka san yadda ake aikin hajji, lokacin kuma zaka kama hanya ka ce zaka je. Saboda haka da fata Allah ya mana dacewa.
Amin.
Abu na biyu ko na ce na uku wanda za mu tunatar da shi malam Alhaji ko hajiya kafin ya je Makka, ya zamanto ya kyautata niyyarsa, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ga dukkan wasu zunuban da yake.
Na uku.
Zai je garin Makka ne kafin ma ya je ya kyautata ibadarsa kuma ya kyautata niyyarsa akan cewa ya tuba da dukkan wasu abubuwan da yake yi. Tunda yanzu zai buɗe wani irin shafi ne na daban. Shafin da ya buɗe yanzu sabo ne malam. Yanzu ka zamanto wanda ya sabke wannan rukuni na biyar wanda ba kowa Allah subhanahu wataala ya ba iko ba. To saboda haka ya kamata a ce rayuwarka bayan haka ya canza kwata-kwata, ya zamanto kafin ma ka je ka tuba, idan kana aikata wasu laifuka ne ya zamanto ka daina aikata su.
Kwata-kwata ka juya ta.
Kar ka ce a ni sai na taimaka na dawo zan koma daina wannan abu. La, mala yana daga cikin tanadin da za ka yi ma kanka Alhaji ko hajiya kafin ka tafi ka zama ka tuba. Daga cikin sharuɗan tuba shine maluma suke faɗa kamar yadda malam mai ahlari ma yake mana, wa shurutu tawbata annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baka alaihi min umrihi. Yake yana daga cikin sharuɗan tuba shine ka yi nadama. Yanzu wasu maluma suka ce kafin nadaman nan ka daina zunubin da kake, laifin da kake nan ka daina shi. Kenan sharadi na farko, wannan laifin da kake ma Allah, sabon nan da kake yanzu ka daina shi. Bayan ka daina shi kuma ka yi nadama akan wannan ayyukan da ka saba yi, ka zamanto ba za ka ɗauki niyya kuma ba za ka ƙara koma akan shi ba. Kenan bayan ka yi nadama ka daina wannan ayyuka kuma ka ɗau niyya ba za ka ƙara koma yin wannan saɓo ba daga yau, ni da aikata haka shikenan in Allah ya da shikenan.
Tunda dai na ɗauki niyyar hajji gaba ɗaya ni na daina.
Sai kuma abu na huɗu wasu malama suke ƙara shine mu maida ma bayin Allah haƙoƙinsu. Kenan yana daga cikin sharuɗan tuba, idan mutum ya zamanto mutum ne yana zaluntar mutane ko yana kin dukiyoyin marayu ko yana wasu abubuwan da yake yi na karɓan haƙƙin mutane, to wajibi ne a kanka bayan ka ce ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai karɓi tubanka. Amma haƙƙin da ya zamanto na 'yan adam ne tsakaninka da 'yan adam, wannan Allah ba zai yafe maka ba. Dole sai ka biya mutane haƙƙinsu.
Dole ka maida ma duk wanda ka ɗauki nashi ka maida ma nashi.
Dole za ka maida mutane haƙƙinsu. Duk wanda ya zamanto ka ci zalun shi ko dukiyan shi ne kake nan kana juya da shi, ka sai gida na unguwa kaza na unguwa kaza, to bayan ka tuba malam kasancewa gidan nan sai ka maida mai shi shi. Kar ka ce ka tuba kuma kuɗi da bayan kuɗin bayan Allah suna cikin aljihunka, dukiyoyinsu su ne kake nan kana walwala da su.
Za ka hajji kuma da kuɗin
Saboda haka za ka haji ya kamata wannan abubuwan duk a ce ka mayar musu da shi. Ba dole ma
ga mutum na biyar ka kai ka biya hajji za ka tai kuma ana biyar ka kuɗi.
ana bai ka kuɗi wanda ya zama to kuma haƙƙi ne na wasu wanda bayan tubanka baka maida musu ba. Saboda haka yin haka zai sa mutum idan bai Allah bai yi anniya ba zai iya faɗa ya zama to muflisi. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake masahaban shi wata rana, wai shin kun san waye muflisi? Shi sahabbai kawai suka ce a ai wanda an muflisi ne wanda bai da kuɗi, ba da wani naira ko sefa ko dolar ko sauransu. Yake a'a, ai muflisi ba shine wannan ba. Ai muflisi ne wanda za gani ya zo da sallah cikakka, ga ibada, ga tsoron Allah, ga yawan kuka wurin ibada da wurin wa'azi, ga yawan sadaka, ga yawaita azumi, ga yawaita nafila, ga yawaita ibada, bai wasa da karatun Qur'ani da taimako, komai na addini wallahi zaka same shi ne number 1.
Harkar addini duk bai wasa da ita ko kaɗan. Kuma yana yi don Allah.
Yana yi kuma dan Allah kash. Amma matsalarsa shine mi? Ya zamanto yana ƙi haƙƙin mutane,
Ya ci kuɗin wane ko ya zagi wane ko ya ci naman wane,
ya zagi wani, ya daki wani, ya amshi haƙƙin wani. To wannan shine aka kira muflisi, wanda za ga ya zo da ibadunsa wallahi ko guda ba shirka a ciki, duka ibadun nasu sun cika kuma ya yi su ne dan Allah shi ɗaya. Amma matsalar shi idan an ji ranar tashin kiyama, wa'annan mutane da ya karɓi haƙƙinsu bai maida musu ba, to su ne za su zo gaban Allah su nemi haƙƙinsu. Saboda haka cikin ibadodin nan nashi, ladan nan nashi, za a rinka ɗauka ana biyan su, za a rinka ɗauka ana biyan su, har sai lokacin ya zamanto duk ayyukansa na lada sun ƙare.
kowa ya ce a bashi nashi.
Sai a rinka ɗauka zunubansu ana aza masa, fin nihaya a ƙarshe za a sa shi a cikin wuta.
Subhanallah, wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah.
Allah dai ya ƙare mu. Saboda haka yana daga cikin sharuɗan tuba malam ya zamanto ka maida mutane haƙƙinsu. Ba ya zamanto mutum yake ya tuba shikenan sai ya zamanto ba ruwan shi da kuma da maida mutane haƙƙinsu, bal dole ka maida musu dan tsoron kar mutum ya faɗa cikin layin muflisai.
Haka ne ma.
Domin za ka je ka yi aiki dan Allah hajji, ko za ka yi ibada dan Allah, za ka yi kaza, amma in ba ka yi aniya haƙƙin nan na wani da yake bin ka, ko wannan haƙƙin da ka ci na bayan Allah nan, wallahi ka san cewa komai ƙoƙarinka da yawaita ibadanka cikin hajjin nan, Wannan ba zai sa Allah ya kankare ma wannan laihin da ka ɗauka na bayan Allah. Dole za ka nemi afuwa a wurinsu ko ka maida musu haƙƙoƙinsu. Saboda haka yana daga cikin tunatarwa da muke ma malam Alhaji ko hajiya, ya zamanto mutum bayan ya tuba, idan ya tuba ya bar laifukan da yake, idan akwai haƙƙin mutane ka biya. Da haka ne wasu malama suke ce ma suna ƙari, suna ce daga cikin abin da ya kamata Alhaji ya yi kafin ya tayi Makka shine idan yana da wasiya ya rubuta. Tun da baka san Makka nan idan ka tai ko za ka dawo ko ba za ka dawo ba. Kenan kaga idan
To malam, cikin wannan kamar wannan ai bayanin da kake yi na masu haƙƙi kamar kuɗi ko wani wane ne wanda ke ga wajen mutum. To in wanda ya ci nama wani kamar riba, wani zagi, wani abubuwa dai wanda za ka yi mutum wanda baya cikin, wanda ba kuɗi ba ne ba, ko ba wani harkar dukiya ba ce. Irin wannan shi ya zai mai da.
To wallahi wannan me yake da suna wannan la'alla manyan maluman mu ke wa'azi a cikin wannan tasha mai albarka sun cika yawan bayani akan shi. Kamar da suke faɗa akan cewa irin wa'annan in ka san za ka yi ka gaya ma mutumin, za ka iya ka neman shi afuwa ya gafarta maka akan abin da ka yi masa. Amma idan ka san faɗa mai zai sanya wani musiba wadda ta fi yadda yake, to za ka yi ta je ka yi ta nema mashi shi gafara da kuma ka yi ta istighfari a wurin Allah.
Za a gane wajen Allah.
To har lokacin da insha Allah Allah zai kankare ma wannan zunubin, tunda ba wani haƙƙi ne ka karɓa nashi ba.
To ya yi kyau.
Kamar da dai maluman namu suke bayani akai insha Allah.
Ya shi ne yana da kyau hakan mutane su gane shi cikin irin wannan.
Kware kwa, to wannan yana da kyau sosai malam. Saboda haka kaga yadda muka faɗa, ya kamata shi Alhaji idan wasu suka ce idan zai je Makka ya kamata idan sun samu ne ya rubuta wasiya, ya ce wani ina bin shi kaza, wani ina so a bashi kaza, wani ina so a yi kaza, ina so a gina min kaza, masallaci kaza, a yi sadakan kaza.
Wani yana bi na kaza.
Ya wasiya dai da yake so ya rubuta shi yadda yake so dai ya rubuta wasiya.
Wala Allah.
Saboda me? Ko da ma Allah ya kaddara ya samu shahada, domin duk wanda ya mutu cikin hajji shahidi ne, aljanna direct inda ya kyautata ibadarsa.
Shahidi ne. Allahu akbar.
To kenan ya samu shahada, ba mamaki wannan wasiyar za a nafaza shi, za a aiki da shi.
Allahu akbar.
So da mutane da yawa sun je hajji ba su dawo da rai ba malam.
Dawowa.
Akwai shekarun da aka je wajen kusan Dubai ma suka rasu a shekara ɗaya.
Haka ne.
Da ana zo a ce wani mutum 5 ko 10 sun, akwai shekarar da aka yi wajen kusan mutum Dubai suka mutu a lokaci ɗaya.
Allahu akbar. Wannan duka shuhada ne malam.
To ka gani in dai akwai kyautata niyya dukkan su, in Allah ya so muna kyautata tamani Allah subhanahu wataala zai sa su a cikin aljannar su.
Sai Allah ya ba mu shahada.
Saboda haka daga cikin abubuwan da aka fi so Alhaji yayi ko hajiya, in son samu ne rubuta wasiya ka aje. Ka rubuta wasiya ka aje kenan bayan ka kyautata niyya, sannan kuma ka san hukumce hukumcen hajji, sannan kuma ka tuba ga Allah, ka mai da haƙƙoƙin mutanen da ake bin ka, wasu abubuwan da ka yi ka mayar da su. To an son samu ne ka rubuta wasiya idan da kwai.
Allahu akbar.
Sannan abu na huɗu ko na biyar mai mahimmanci sosai shine zamanto Alhaji ko hajiya ka tabbata cewa wannan kuɗin da za ka je da shi garin Makka ba mai ba ne, halaliya ne kenan, ba haramun ba ne mala.
Ya hajji da su. Halaliya ce mana ba haram ba ne ba.
Ya zamanto ba kuɗi na haram ba. Kar ka ci kuɗin haram da kuɗin zalunci ka ce za ka je ka yi hajji, ai tun da hajji ne ai an ce duk wanda ya je Allah zai gafarta mai zunubansa, to mu ma za mu je a gafarta mana zunubansa.
Ka tai da kuɗin da ba.
Ai na malam. To dan ka sani Allah subhanahu wataala ya ce a gaya ma inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Dukiyar nan tayyib la yaqbalu illa tayyib. Haka ne malam.
Allah subhanahu wataala ya ce shi mai tsarki ne, Allah subhanahu wataala baya karɓa abin da yake da datti. Saboda haka dukiya na haramun datti ne, dukiya na haramun dauɗa ce, dukiya na haramun kazamta ne. Komai jin daɗin da mai shi yake yi da shi, wallahi komai jin daɗin da mai dukiya na haramun yake ji a duniyan nan, ka gan shi ya hau motoci, ya sai gidaje da kamfuna da jirage, amma wallahi a wurin Allah wannan kazamta ne.
Allah ya raba mu da ita. Allahu akbar.
A hisabi na ranar tashin kiyama kazamta ne yake a ciki.
La yaqbalu illa tayyib.
La yaqbalu illa tayyib. Allah ce baya karɓa ne sai abin da ya zamanto ba datti ba ne, sai abin da ya zamanto na halal. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Umarni ne fa Allah ke ba da, yake ya ku wanda kuka yi imani ku ci, ku shayar, ku yi aikin ibada, ku yi duk wani abin da yake neman kusanta da ni zuwa gare shi, daga mi min tayyibati ma razaqnakum, daga cikin abubuwan da ya zamanto na halal ne wanda na azurta ku. Ba wai ka zamanto ka yi ƙwace, ka yi fashi da makami, ko da sata, ko fowon naye, ko cuta, ko zalunci, ko sauransu. Ka ce to ai mun ji an ce wasu na cewa ai duk wanda ya haji raja min zunubihi ka yawmi waladatuhu ummuhu. Wani sai karanta ma hadisin sai ce ai duk da haka ai mala ai manzo Allah ya ce ai in mun je mun dawo za a gafarta mana zunubanmu kamar ran da aka haife mu.
Don haka ne.
To da dukiya na haramun. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala mai tsarki ne, baya karɓan abun da ya zamanto ba mai tsarki ba. Saboda haka samun dukiya na halal Sanya dukiya na halal cikin ibadu, to wannan yana daga cikin dalilan da ke sa ma Allah na karɓan ibada.
Allahu akbar.
Kai bal dukiya na haramun kuma yana daga cikin abubuwan da ke sa Allah bai karɓan addu'a. Duk wanda ya zamanto dukiyar shi haramun ne, to yana daga cikin dalilan da zai sa Allah ma ba zai karɓi addu'a.
Allahu akbar.
Komai addu'an da yi, ibada ce kake, sallah ce kake, azumi ne kake, komai kake, in dai da haramun kake ci, kake sha, kake komai, to kasancewa wannan addu'an duk da kai Allah ba zai karɓa. Muna da dalili kuma za mu faɗi dalilin.
Ai malam, masha Allah, ana ina ga lokaci yayi halin shi, za mu dakatar da kai a nan.
To ba matsala, to ba matsala insha Allah malam Hamza.
Sai Allah ya sake sada mu kuma cikin wani shiri na gaba.
Tayyib.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tsaya a nan sai Allah ya sake sada mu da ku da alheri cikin wannan shiri. Haza wassalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Haba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko ƙudurtar ni ya ce harama gun Alhaji ko hajjiya ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.